Baby, baby.
Da aka yi Habib?
Baby, kina burge ni sosai fa.
Malam. San da zuwa. Ashe baka yi nisa ba.
Allah ya ba nisa ne ba, ina can wajen malam Sabo mai tumaki.
Oh, yau bai tafi kasuwa ba kenan.
Yau shi kasuwa.
Lafiya ne ko?
Allah ya su. Ban ga Jalalatu bai na ta yi ne?
Eh, yanzu na aike ta nan makota wajen wata aminiya ta ce ta karɓo min wani abu.
Ina kika aike ta?
Nan ne ai ba nisa, makotan mu ne.
Balaraba, kin sani cewa ba na son yarinyar nan take yawan fice-fice. Ba na son yawan fice-ficen ta.
Ai na ga babu nisa ne malam, nan ne makotan mu. Shi yasa na tura ta nace ta karɓo min abu.
Balaraba.
Na'am malam.
Kin ga 'ya'yan nan? Wata amana ce ta Ubangiji wacce Allah Ubangiji ya danka ta a hannun iyayen da suka haife su. Har Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ku anfusakum wa ahlikum an-nara wa quduha an-nas wal hijara.
Haka ne malam.
Allah ya ce ku tsallakar da kanku da ku da iyalanku da barin shiga gida wuta. Ku tsallakar da kanku da ku da iyalanku da barin shiga gidan wuta. Domin ita wuta makamashinta mutum ne da duwatsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ya ce dukkaninku ba wanda ba a ɗauki kiwo an danka masa ba. Ma'ana kowannen mu sai da aka danka masa. Ni yanzu an bani kiwon ki da ita da na haifa da ɗan uwanta da duk yayin da zan haifa. Duk magidanci an ɗauki kiwon iyalinsa an bashi a hannunsa, tarbiyyarsu, ciyarwarsu, maganinsu, duk abin da kika sani na rayuwa shine zai ɗauki nauyi. Kuma sai Allah Ubangiji, maza Allah ya ce sai Allah ya tsiye shi ya tambaye shi akan wannan kiwon da i bashi, yadda aka ce yi haka yi ko ba haka yi ba. Annabi ya ga mana ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Ita kanta mata aure a cikin gidan mijinta kiwo aka bata na mijinta da ƴaƴanta da ta haifa, sai kuma Allah ya tirke ta ya tambaye ta ranar gobe alkiyama kan abin da ta haifa. Ta kula da kiwon da aka bata ko bata kula ba? Wallahi idan ba mu ankara ba, in ba mu kula ba, ƴaƴanmu ne za su yi mana sanadin ƙonuwa a cikin wutar jahannama.
Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye.
To abin da ke so da ki, da Allah don annabi da kai yanzu a daina barinta tana fita ko ina gare ni, sai abin da ya zama yana da dalili a fita tukun, ko kuma ma inda hali duk sanda za ta fita ya zama an sanar da ni, in san ina za ta je, in akwai muhimmancin da za ta je in batta ta je, in babu muhimmancin da za ta fita ba lalle ne ta fita ba.
An daina da kai yau ba za a kuma ba.
Yawa da Yawa da kwanmu.
In za ta fita za a shaida ba. To.
Ina da damuwa wallahi, ni ban san me yake damun ki ba wasu lokuta sai ki zo na ki shiru.
Ha? Ya aka yi?
Ina za ki je ne?
Zan tafi gida. Lokaci ya ƙure da yawa, kuma na tabbata idan na je gida za a yi min faɗa. Jalalatu gida kuma? Umma ta gaida Aisha. Mu dai muna nan uwa ɗaura ma kwaɗo tanki. Sai an jima.
Baby, ko ke ma za ki tafi gidan ne?
Wa ni? Ai muna nan sha biyun dare maraicin kura.
Yawa baby, kin ga daga nan sai mu garzaya Sakwaya Hotel mu dan ji daɗi.
To shikenan. Jalalatu kin ji. Idan kika fito, ki sami mu a Spire Hotel. Ki min waya sai in gaya miki room number ɗin.
Baby, yi haƙuri.
Tunda na aike ki da kika je baki same ta ba, ba sai ki dawo ba. In san faɗan babanki ba. Da ni da ke duk yake haɗa yake mana faɗan nan. Da ta ce za ta tafi unguwa, ai ba za ki zauna ba, sai ki dawo ki gaya mun, in ya so an jima ki a koma. Ya zo dai ya dinga samun ki a gida ɗin.
Umma.
Na'am.
Na faje ta ce in jira ta har ta je ta dawo.
To ai da kin sani baki jira tan ba. Kawai sai ki dawo gida ki ce mun ba ta nan. San da zuwa malam.
Jalalatu. Wato ta ce miki ki tsaya sai ta dawo. Ke kuma sai kika share gindi kika zauna a cikin gidanta har sai da ta je ta gama abin da take ta zo ta same ki a cikin gidan naki, sannan kika da cikin gidan ku. Ko?
Baba ka yi haƙuri. Zan kiyaye nan gaba insha Allah.
To nan gaban in kika sake, wallahi ko da nan da ƙofar gida ba za ki sake zuwa ba. Dan me? Saboda na isa ki.
Abin da isa nake miki dan kan malam ya ce ba na kwaɓaci. Shi yasa nake ta wannan faɗan ina tuttubewa na ɓata raina. Kar ki damu. In tafi ɗaki. In ban yi haka ba sai ce a wuri na kika samu.
Balaraba! Ina Balaraba ne? Balaraba ba magana ke ba ne?
Haba malam. Wannan kira kamar sabon makaho? Kana ta kwala min kira? Lafiya?
Ba lafiya.
To me ya faru?
Ina yarinya nan Jalalatu take?
Ta tafi kitso gidan Sisira.
Washin Balaraba ban gaya miki na ce miki kar a ƙara barin yarinya ta fita ba ne? Ban gaya miki cewa yarinya ka ƙara barin ta fita ba ne?
Malam, kitson ma yanzu malam ba za ta je ta yi kitson ba malam, wannan tsanani ya yawa. Kitso mutum ba zai fita ije ya kitso ba.
Abin da kika ce kenan.
To ba zan ce ba. Kitso? Wannan tsanani ya yi yawa. Kitson ba za ta yi ta kitso ba. Kana ta koya min wannan kira haka Nana. Ni wannan abin ya ishe ni wallahi. Haba, wannan tsananin ya isa.
To, yau kuma? Daga ina baby?
Me ya kuka wani zuba min ido kuna ta wani tambaya na?
Ba dole a tambaye ki ba.
Au kai ba ma murnan gani na kake ba, na tambaya kake yi.
Abin ne da mamaki. Ya aka yi ka fito?
Ƙarya ne a gida yanda na saba. Na ce kawai zan je wani anguwar.
Kai. Shi yasa kuke burge ni ƴan matan nan. Ke fitacciya ce a cikin nasu ma, ke fitacciya ce.
Ai dole sai da fita. Domin ganin irin su wannan dole sai an yi haka.
Ya yi da to yanzu me abin yi?
Abin yi kawai kaina babu komai. Sai na yi caji kafin zan iya yin wani abu.
Allah shayo.
Dole ne uwar ruba.
To a gaida gida.
Ke dai kin fi so ki ji ki a sama.
A sauka lafiya.
Hello baby. Haba dan Allah tun ɗazu na to ki samu ki san maganan nan kullum muna yin abin nan ba ɗaya ba biyu ba, ki san inda zaki ki ɗora su a doguwa ki fito mana. Eh, ki sa niƙaf ɗin ki sa, in kika sa ki fito daidai inda muke haɗuwar nan, nan zan zo in ɗauke ki. Eh, akwai sabon hotel ɗin da za mu je, babu wanda ma zai san muna ciki, ba za ma a samu wannan matsalar ba. Hello? Eh, ina jiran ki, ki zo daidai inda muke haɗuwan nan, ki zo gurin sai mu haɗu da ke kawai sai in ɗauke ki mu wuce.
Ke me yake faruwa ne duk wani kin wanta da hankalinki? A'a.
Ka fi kowa sanin halin da nake ciki a gidanmu. Ba da mama na take ɗaure min gindi, wallahi ban isa mu fito in kwana a gurinka ba. Tunda har kaga ta dame ni da waya, to lalle ina ga baba ne ya tsare tana bin kokofin ina na je. To
Ka gaskiya dai bacci bai ishe ni ba wallahi. Kawai ki je mu yi waya to.
ni kaina baccin bai ishe ni ba. Za mu yi waya kawai.
Kin san fa ni ina son ki tsakanina da Allah da gaskiya. Me yasa kike min irin wannan abin dan Allah? Mene miki?
Kai dan Allah baka ji kunyar tarana ka gaya min wannan maganar ba? Baka ji kunya ba?
Bayan na Menene abin kunya dan mutum ya zo ta wanda yake so?
Ya ka ji a zuciyarka?
Menene abin kunya?
Ina so ka sani inda kake mu'amalar ka daban, inda nake yin tawa daban. Ka buɗe kunnen ka da kyau ka ji. Ni ba sa'ar ka bace ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ya dai?
Mutumin ya?
Ah, kai?
Ya gari?
Wai me yake faruwa ne? Kullum sai ga ka zo nan kawo wani tsaya ka gina kullum cikin damuwa. Me yake faruwa ne?
Ka dai bari kawai abokina.
Ka ringa sauƙaƙa kanka fa.
Ka san ai ba zai wuce magana yarinyar nan ba. Nayi na yi na yi na yi. Duk wata hanyar da zan bi yarinyar ta fuskance ni ta gane abin da nake nufi. Ta kiya. Ta so ta biyan waɗannan yaran masu ɗagarallen wando su je suna abin nan ko auren ta za su yi ba. Na gaya mata, na gaya mata, ta ki fahimta.
To ai ba laifin ka ne.
Abin nan yana damuna wallahi.
Ba wani ɓata lokaci da Allah, tun kiran da nake ma abin da ya kawo ni wajen kai, wata yarinya ce muka za mu haɗu. Kuma wallahi ni ɓangare na duk sai a hankali, na rantsa da Allah yanzu kaga wallet da kaga empty ba komai.
Kana nufin dai babu ko ficika a ciki?
Ko silanda babu. To kuma yarinyar nan mun yi alƙawari da ita za mu haɗu, kuma ba na son raini, kai ka san ni ba.
Na sani, na sani aboki.
Sannan kuma dan Allah ka taimaka min da wani abu kawai wanda zan je dan abun nan, wallahi jira na take yanzu haka.
Eh. To.
Dan ma mun yi waya na ce mata mu haɗa bayan layin mu. Kai kaɗai na san zaka iya rufa min asiri, kai ne muke binnewa tare mu cinye tare.
Abokina, naira ta 1000 tak a ajihu, kaga zan ci abinci da ita yanzu in ci in anjima.
Ka bani 1000. In an jima akwai gayan da zan kira ya bani cash. Ka bani da Allah, ana jima wallahi, kai ka san ba mu haka da kai ai. Wannan.
Abokina, baka 1000 nan sai na yi dogon nazari aka gaskiya.
Nazarin me? Da Allah ka bani 1000 da Allah, kuma dan Allah ka yi mai hotel ɗin nan waya da muke zuwa ɗakin ka, ka ce su bani makulli, ka kira su da Allah kafin in je, ka san dai harkan nan ba a ɓoye ɓoye.
Eh.
In na ma gama da space ba zan kira ka ka buge ni, ba wata matsala ta bace, ka sani ai.
Ba matsala.
Yawwa, shine kawai.
Bari baka naira ɗayan nan, amma ka ganta ita kaɗai ce tak a ajihuna.
Wannan ba matsala ba ne. Yau ai mai raba mu sai Allah.
Allah abokina.
Na rantse da Allah.
Yi sauri ka ɗan bar gun nan dan mai gida gashi nan mai gidan mu ya taho.
Mai gidan kowa bai san da ba ne, ka daina mu irin wannan da Allah.
In an jima ma kawai ba matsala.
Ai na ɗauka sai dare za ki dawo.
Kuma wallahi da sai dare.
To.
Amma sai na ce dawo da ni gida saboda kar wani abu ya je biyo baya. Amma in an jima zai zo ya ɗauke ni, za mu yi saurin shaƙata irin su Shoprite da sauransu.
To. Alhamdulillah, to yanzu ki je ki tuɓe kayan ki, ki wanka, ki sake sabon kwalliya, ki jira shi.
Umma.
Ke dole ki yi. Ke ba kya jin magana ko? Ke ga mai kunnen kashi ko? Duk ran da na ƙara ganin abin da ido na gani, wallahi sai na ɓata miki.
Dakata, me ka gani? Me idanunka suka gani? Ubanta ka biyo ta kana wannan hayaƙaƙa kana ta da jijiyar wuya, zaka dake ta, to dake ta in gani. Me idanunka suka gani nace?
Amma ki tambaye ta mana, ai ita ta san menene.
Wa ya kaki? Eh?
Ba komai.
To shine ka biyo ta saboda tsabar sa ido da kai da babanka kun zuba mata idanu?
Ƙarya take yi. Yanzu nan fa na ga wani ya sauke ta a mota. Kuma umma tun ƙarfe nawa ta bar gidan nan sai yanzu za ta dawo.
Wani mutum ne? Eh?
Ba Kabir ne fa.
Oh. To ai saurayinta ne, unguwa suka je, ya dawo da ita gida. Shi kenan sai ka biyo ta? Kana wannan faɗa, kana wannan hayaƙaƙa kamar zaka dake ta? To dokata. Ka sa ma yarinya idanu? Kai ka sa ido, babanka ya sa ido? A'a. Ni ba na son irin wannan, na gaya maka, na gaya maka. Rabu da shi, rabu da shi don Allah.
Ni wallahi na gaji abin da ya mamu da yake mun, wallahi na gaji irin wannan abun.
To ka ga irin ta ko? Dama nan ka rikita min ita ne ka shigo ka biyo ta, to za ka dawo gidan ka same ni. Mu je ba ki ƙyale shi, ki ƙyale shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Jalalatu. Ah, Jalalatu.
Am.
Waye ba ki wannan kaya haka?
Sabon ɗanki ne Umma. Ya mace in gaishe ki.
Dan gidan waye wannan shi kuma sabon ɗan nawa?
Ɗan gidan Alhaji Sammani.
Alhaji Sammani ɗan canji? Ai ba ƙaramin mai kuɗi ba ne a nan garin. Ya sunan ɗan nawa?
Sunansa Kabiru, amma ni kuma ina ce da shi Kabir.
Duba fa, yanzu in kika daka ta baban naki da wan naki babu abin da zaki samu. Muna zaune su tagumi mu tagumi, ba mu da komai. Ya albarka, ya albarka, to mu je ɗaki.
Balaraba, baki amsa min tambayar da nake miki ba. Shin wai ina yarinyar nan take?
Ni yanzu malam na rasa gane. Kamar baka yarda da yarinyar nan ba, yarka ce fa, kai ka haife ta.
Ba maganar ban yarda da ita ba ne. Hasali ma tsantseni ne da taka tsantsan da rashin wofantarwa kamar ke idda kike yi mata.
Malam, ni nake hukuntar da ita?
Ke ce mana.
Malam, saboda me ka faɗa ka? Yanzu duk kula da yarinyar nan da nake yi baka gani?
Ba na ganin kula da kike yi da ita. Sai dai ma huɗuba da kike yi mata. Huɗuba ma kuma irin ta shedan.
To shikenan malam, naji.
Idan ba haka ba ne, to ki ga min ina take.
Malam, ina gaya maka ma ba yarda za ka yi ba.
Tunda dama abin da kika san zaki ga min ba gaskiya ba ne ba ko? Ai shi sa ba ki ba.
Ke Jalalatu, me na gaya miki kwana 2 da suka wuce? Ke, ba ka jin maganar da nake gaya miki ko? Na rantse miki da girman Allah akan waɗannan yaran, na rantse miki da Allah zan ci miki mutunci. Zan tattaka kin da baka tunani a rayuwarki wallahi. Ɗan iskan yaran da sai maganarsa ake shine wato ke kuma ke kika ɗaura gindin ki bisu? Duk yarinyar da na ƙara gani ta tako kafa ta cikin gidan nan, wallahi sai na balla ta, sai na muku rashin kyauta da ku taɓa tunani ba. Ku za ku fita da Allah.
Me ya faru?
Ba yayi Mahmud ba ne Sira sun zo ya kore su?
Yanzu shikenan ka yanke halakarsu da ƙawayenta kenan. Ina dalili? Ka sa ma yarinyar nan idanu. To ba za ta yi ƙawance da su ba kenan? Saboda me? So kake talauci ya mamaye mu kamar inda ya mamaye ku da kai da babanka? To ba zan yarda da wannan ba. Ba zan taɓa yarda da wannan ba. Ba ruwanka da abin da suke yi.
Ya haƙuri Umma. Amma abin da nake so, ya dace a ce iyaye su san da su a 'ya'yansu suke mu'amala.
Haka ne.
Ba illa mace.
To.
Wannan yaran da na kore su duk unguwan nan ba wanda bai san 'yan iskan yara ba ne. Yaran nan babu abin da suke in banda yawon bin samari da shaye-shaye. Kuma ina tunanin su ma sun koya mata ko in ce ita ma tana sha.
Ina ruwanka da shaye-shayen su? Ta sha mana. Kai ma sha. A'a, haka kawai kuma sai ka yanke halaƙar su da ƙawayenta? To ba zan yarda da wannan ba. Arziki ba zai zo na ƙoƙasa mana ƙofa ba. Kana kokuwa sa mana sakata ba zai yiwu ba wallahi. Buɗewa za mu yi. Arziki ya shigo mana. Ka kiyaye ni.
Ana wuce zuciya ki hajiya ya haƙuri.
Wai dama haka kike?
Ba ina faɗa ma kana ɗaukan zancen wasa ba ne?
A'a to ai laifinki ne sai ki ce yau gobe yau gobe yau gobe yau gobe amma tun da aka yi wannan ta faru.
Yanzu dai ba ka ga dahir ba?
A sai ma gobe. To kin ga laifina?
Da wuri ba ka.
Ha, mu je gida kawai kin ji. My jollof rice.
Mahmud, ba sai na ce komai ba dangane da yarda mahaifiyarku take ɗaurewa Jalalatu gindi take aikata abin da ta ga dama a cikin gidana. Na sani ni da kai duk muna iya bakin ƙoƙarinmu, amma su suna ganin hakan da muke yi takura musu muke yi. Bayan hakan da muke yi gaskiya ne.
Haka ne baba.
To amma yanzu yadda za a yi, zan tattara duk wani hukunci na gidana in danƙa shi a hannunka.
A'a, haba baba. Kana nan kuma baba ka nan ba?
Na sani Mahmud, ka yi haƙuri. Zan tattara hukuncin gidana ne in danƙa shi a hannunka saboda zan yi tafiya. Kuma na san na danƙa shi a hannunka na san za ka iya riƙewa.
To amma baba kana ganin yadda muke samun matsala da umma akan na gaya Jalalatu gaskiya.
Na sani Mahmud, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka kula da gidan kafin in dawo. Domin kai ne namiji. Kuma kai ne magajina ko bayan na mutu. Kuma ko ban mutu ba, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce al-kabiru fil ihwati huwa bi manzilatil abi. Babba a cikin gida matsayinsa irin na uba ne. To kaga ko da ban mutu ba da raina, kana da dama da zaka yi riƙe hukuncin yar uwarka a cikin gidan.
Shikenan baba. Ubangiji Allah kai ka lafiya kuma ya dawo da kai lafiya.
Amin. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Sannan kuma Mahmud, duk lokacin da ka matsanta akan yin wani hukunci mahaifiyarka ta yi maka gaddama, to ka zuba mata idanu domin ku kare da ita lafiya.
Ba komai insha Allah zan guji da abin da.
Ai na zo zan wuce sai na ce to ya kamata in yi sallama ka fito mu gaisa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ina gaya ma abubuwa ba a cewa komai.
Gaskiya ne.
Zumunci sai an yi da gaske ake iya sadar da shi.
A'a sai an gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama ina so in ganka.
To.
Akwai wata magana muhimmiya da nake so mu yi da kai. Saboda abin da ya shafe ka ya shafe ni.
Gaskiya ne.
A gaskiya ka jawo ƙanwarka kunne. Akwai wasu ƙawaye da na ga suna yawo. Gaskiya wannan ƙawayen za su lalata tarbiyyar gidan nan. Za su canza wa yarinyar nan hanya. Da haka abin da nake so da kai da Allah dan Annabi ka ja mata kunne. Saboda kaga gidan nan gida ne na malamai.
Babanka babban mutum ne.
Gaskiya ne.
Ana alfahari da iliminsa a wannan yanki. To bai kamata a ce wasu 'yan mata sun zo suna ƙoƙarin su lalata tarbiyyar gidan nan ba.
Ba komai. Ma Nura, na ji daɗin wannan maganar. Kuma daman ni ma na san haka, kuma ina ƙoƙari akan lamarin, kuma zan ƙara ƙoƙari akan wannan abin da ka gaya mani. In Allah ya so ya yarda.
To da Allah dan Annabi ai haka, saboda ko da babu ran baba to ai kai ne gidan nan.
Ba damuwa, na kuma gode sosai wallahi.
To ni yanzu zan koma, dama akan hanya nake. Da Allah amma aka samu lokaci a bullo makaranta, saboda akwai 'yan abubuwa da nake so mu dan sake zantawa. To madalla.
Na gode, na gode.
Hello? To, a hotel ɗin wani room ke? Kar ka damu, idan na zo zan kira ka. I love you.
Ban gane ba, ban gane. To da ka ne kawai. Da ka ne burin ka ya cika. Kenan ka da ki kanwa kuma ka da ki babanka. Kenan. Ina gaya maka, ina gaya maka. Abun kuma ya kai ga duka. Kashe ta za ka yi? Iyayya kuma ta kai ga duka? Bacin yi da baki? Wanda isa kai zuciyarka baka sa mata ruwan sanyi ne.
Amma ba kya jin irin abin da take faɗa?
Me kake faɗa?
Wani ya mata waya wai yana wani hotel ta je ta same shi.
Menene hotel? Me hotel? Kai ka san hotel, ni ba san shi ba. Gida ne ko kasuwa? Dan Allah ka dinga sa zuciya. Ni fa ba na son irin wannan. Ba na son irin wannan. Ba na son in nema ɗa baki. Ba na so. Daga baya in zo in da dama masu yi ma Allah ya shirye su daina mai 'ya'yansu baki. Babu kyau.
Amma yanzu kenan umma a bata duk abin da za ta yi kenan?
A'a, mu ci gaba da addu'a. Kana yi ina yi mahaifinka ina yi. Ba abin da yake addu'a.
Ci gaba.
Addu'a ita ce takobin mummuni. Wannan azaba, wannan azaba har ina. Shiru, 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 shiru ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, babu komai, ya haƙuri mu je in shafa miki, ina da raguwar zai ga. Manya gatan wasa. Ya aka
Na kyau kuwa?
Kin yi kyau. Amma kuma ai ba ni zan ce kin yi kyau ba. Kabir ne zai ce kin yi kyau.
Umma, ai idan kika ce na yi kyau, to Kabir ɗin ma zai ce na yi kyau.
Na'am. Ai idan aka zo za a yi zaɓen sarauniyar kyau, ke za ki zo na ɗaya. Musamman ma idan Kabiru ne mai alƙalin, mai rubuta masu kyawawan. Ke za ki zo na ɗaya rubuta kyawawa.
Umma, Umma! Zan tafi to.
Auto da ƙawayen naki za ku tafi kenan ko?
Eh to, da su zan tafi. Saboda ni dai kawai ya kira da ya ce min za mu je wani guri, amma yana ga tare za mu tafi.
To, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare. A da lafiya.
Amin.
A ce ina gwagwa na gaida Kabir.
Zai ji.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Kayya, Kabir. Wannan soyayya Allah dai ƙara ƙulla ta. A'a, wannan yaro.
Baby baby.
Ni ba wata baby baby ba. Ka san me yasa na matsi mu haɗu ne?
A'a, sai kin faɗa.
Jikina nake jin alamun kamar ba daɗi. Kuma ga wata ya zo ƙarshe. Ba wani labari.
Kamar ya wai?
Amma dai ka fi kowa sanin me nake nufi ko?
To ai abin da nake so da ke sai ki zo kina ta mun magana a cunkushe shine bana ganewa. Ki fito fili ki gaya min ga abin da yake damun ki.
To ina zargin cewa ina da juna biyu.
Wannan wani abu ne na daban. Layin da muka ɗauko ai ba layin da har ma zaki tunanin wani juna biyu zai shiga jikinki ba ne. Akan me kin riga kin san yadda muke abubuwan nan namu. Kawai da yawa kila ko ta illa lura da take damun ki a jikinki kike jin alamun babu daɗi. Amma ki jira ki gani, wannan ma ba wai magana da zaki ɗauka ki sata a cikin ranki ba ne har ma abu ya zo ya ringa damun ki.
Amma dai ka san cewa bani da wani saurayi bayan kai ko?
A'a, wannan magana daban da Allah. Ni mu bar maganar nan dan Allah, ba na son ta kwata-kwata, ba na so. Kawai kama hanya mu je dan Allah, mu je mu je mu je, ni ba na son wannan maganar. Mu tafi mana.
Jalalatu. Na rasa abin da ike damunki a 'yan kwanakin nan. Na ga baki da sukuni kamar yadda kike da shi da.
Babu komai, Umma.
Ƙarya kike. Akwai abin da ke damunki. Faɗa ne ba za ki ba.
Da gaske Umma, babu abin da yake damuna, don ni ba inda yake min ciwo a jiki.
Ke, wace rabanki da al'ada to?
Tun watan jiya. Sai kasala da yake yawan damu. Kuma bakina ba ɗanɗano da abin da na ci sai na ji kamar zan yi amai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jalalatu, ciki ne. Ciki ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jalalatu. Kin ɗebo mana bala'i Jalalatu, yanzu ina za mu saka kanmu Jalalatu? To, Allah kai mana maganin wannan.
Hajiya, barka da yamma.
Ah, Nura.
Wannan lafiya?
Na gajiya.
Ya bayan saduwa kuma?
Sai alheri, ya kasuwa?
Ya wannan abu da ya faru mara daɗi?
Allah ya mana maganin sa.
A gaskiya ban ji daɗin wannan abu da ya faru ba.
Ya za a yi, kaddara ce. Allah ya saukar da ita bayan da za ka yi. Da dai ba za ka tura ɗa ka ce ije yi ba. Kaddara ce. Sai mu bi ta da addu'a, kuma addu'a tana maganin kaddara.
To, Hajiya, kin san in aka ce ƙaddara wani abu ne wanda Allah ya rubuto maka sai ya same ka.
Haka. Haka.
Amma akwai abin da bawa yake janyo wa kansa babu ruwan Allah a ciki. To wannan abin da ya faru da kike kiransa a matsayin ƙaddara ba ƙaddara ba ne ba. Wannan abin ke kika janyo wa kanki da kanki. Sabida ke ce ya fi cancanta ki ba wa ‘yarki kulawa 100%.
Haba Nura. Ya kake faɗan waɗannan kalmomi? Ni nake tura ta kenan.
Ba haka nake nufi ba, baba. Abin da nake nufi a nan, kamar yadda kike da haƙƙi a kanta, haka ita ma take da haƙƙi a kanki.
To,
Kuma wallahi Allah sai ya tsaye da ke ya tambaye ki ya kika gudanar da tarbiyyar ‘ya'yanki, su ma Allah sai ya tsaye da su ya tambaye su ya suka gudanar da kulawa. Dukkan ku kowa yana da haƙƙi akan kowa. Kuma ita uwa ita ce ma'aunin tarbiyya yake hannunta. In aka samu tarbiyya daga wajen uwa ne, in tarbiyya ta lalace mafi akasari an fiye samun sakacin daga wajen uwar. Don haka sakacin a wajen ki ne baba. Kina da damar da zaki wa yarinyar nan dole sai ta bi daidai, sai ta ƙi ganin abin da ba daidai ba ta bashi.
Yanzu kana ganin kenan cewa ba na yi mata?
Hajiya, ke kika ba ta goyon baya, kika ƙyale ta ta dinga yin abubuwa saranta. Kina ganin cewa wani abu ne mai daɗi. To yanzu ga daɗin ya zama wahala.
Ka daina faɗa min waɗannan kalmomin marasa daɗi.
Mahmud in ya yi mata faɗa sai ki rufe shi da faɗa. Shi kuma dole ya shiru saboda ke mahaifiya ce a gare shi. Yana gudun ya ɓata miki. Ke kuma kin ɓata yarinya. To ki sani wallahi Allah zai tambaye ki, zai tsaye da ke ranar hisabi, wallahi sai kin fitar da wannan matakin da kika ɗora yarinyar nan dan ke kika nuna mata wannan hanya. Dan da kin tsawatar mata to da ta yi amfani da wannan abu. Haba Hajiya, gidan nan fa gida ne na malamai. Mijinki babban malami ne wanda ake alfahari da shi a wannan yanki. Hajiya, ai wannan abun kunya ne. Wannan abu da ya faru na rasa inda zan sa kaina. Mahmud ya rasa inda zai sa kansa. Wannan abu bai daɗi ba.
To yanzu me mafita?
Mafita shine wallahi ki tuba ga Allah kuma ki san duk hanyar da zaki bi wajen sake ɗora yarinyar nan akan tarbiyya ta gaskiya.
In Allah da za a yi. In Allah da Allah ya shige mana gaba.
To in Mahmud din ya zo a gaya masa na zo, amma na koma makaranta.
To, to,
Na baki lafiya.
to na gode. Na gode, na gode, Allah ya albarka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan jarraba ce daga Allah ka bayan da za mu abin ya riga ya abu. Kin same shi a waya?
Wallahi na kira ki ba ta shiga.
Kin kira wayarsa baya shiga? To duk inda kuke zuwa ina ne wajen? Mu je.
Umma.
Na'am.
Baki san waye Kabir ba. Duk inda muka je so ɗaya fa ba ma ƙara komawa.
Duk wuraren da kuke zuwa ba za a iya zuwa a gano shi a wurin ba? Duk inda yake sai mun je mun nemo shi. In ko ba mu same shi ba, wallahi sai na ɓata sunan ubansa a garin nan. Sai ya kasa sukuni a cikin garin nan. Inda dai yake sai na shiga inda yake shiga sai na ɓata sunansa. Uban zan fara ɓata ma suna sannan ɗan.
Umma.
Na'am.
Kabir fa ba zai gani a faɗin garin nan ba. Kawai ki haƙura. Ki jira ranar mutuwa na.
In haƙura? In haƙura kika ce? Wallahi ba zan haƙura ba. Sai dai a yi mutuwar kasko. Na rantse da Allah sai dai a yi mutuwar kasko. Na rantse da Allah ki mutu. Ki daina min zancen mutuwar nan. Wallahi kina mutuwa shi ma Kabir sai ya mutu. In ya so duk mu rasa. Kowa yana son nasa. Dan iska kawai. Tabbatacce. Wulaƙantacce. Haba.
Allah malam ina abokinka?
Ke ba wani sallama kawai ki tsaya min aka ki ce min wai wani ina.
Dalla malam ba sallama nake tambayar ka ba, ina abokinka?
To ya na ga kamar ranki a ɓace.
Ba damuwarka ba ne. Abokinka kawai nake tambaya.
To ni yau ba mu haɗu da shi ba.
Tunda ba ku haɗu da shi ba. Ina so zan baka saƙo ka gaya masa. Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Ni ba wadda ake yaudara ba ce a tafi a bani. Idan na haɗu da shi haɗuwar ba zai taɓa yi mana kyau ba. Na fi ƙarfin wannan.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
Lallai abin nasa babba ne. Shi a hakan yake so ya haɗa ni da wata kaya? Tab, shi ma gashi ya je ya ɗayo wa kansa. Allah ya kyauta.
Maza.
Ya ne?
Aya ne. Ya ne?
Ya aka yi ne? Na ka shiga ne wai kwana biyu.
Ayyo kuma ni da bana rasa abubuwan yi, ai abubuwa na fatan fatan nake raba su nan da nan da nan da nan da nan. Ka gane?
Mutumiyar ta zo sai neman ka take.
Me ya faru to?
Ta zo ina zaune ina cikin chat ɗina, ta zo ta tsaya min akai ko sallama babu. Kuma ta zo sai faɗa take min.
Faɗa?
Faɗa take.
Sai ka ce ta haife ka za ta ma faɗa?
Ta ce wallahi wallahi ta ce ita ba kan wallasa ba ce, ba a yaudara ta a zauna lafiya. Kuma ta ce in gaya ma wallahi wallahi kar ka sake, kar ka sake ku haɗu. Don wallahi ta ce in kuka haɗu haɗuwar ku ba zai yi kyau ba.
Kai banda abinka mace ce fa. Kai na ma ci biredi ni na ga leda na duk kunkune ta na jefa a kwandon shara. Banda ita an yi wasu a baya kuma gaba nan ma za a ɗora daga inda aka tsaya. Ka gane?
To ai ni da na fara tsorata.
Kai ni fa kai wai ba ma baka san ni ba ne, kai tun a lokaci ya kamata ka gaya mata waye ni.
Haka ne kuma.
Kai kakka bari kanka ya kulle akan mace, kana dan abu ne dan kaɗan kana juya shi shikenan. Kana ji tunanin mace gaba ɗaya na lissafa shi lissafi ne kawai daga ka ɗan jujjuya za ka fidda su a gefe ka wucewarka. Ka daina irin wannan tunanin. Yanzu ma tsayawa da gana nan wasu nake fako na riga na yi wani tarkon ne a nan. Kai baka san ni ba ne? Kai fa za ka ba wani labari na. Haba da Allah zo mu je nan yanzu mu ga.
Haka ne kuma.
Ina kwana likita? Ina gajiya, ya aiki? Madalla. Yawwa.
Ina mijin nata?
Eh, baya nan, tafiye-tafiye yake yi. In ya tafi kuma baya dawowa da kuɗi, yakan daɗe bai dawo ba.
To ke me alaƙa ki da ita?
Wannan?
Eh.
‘Yata ce, ‘yar autata ce.
To, gaskiya akwai matsala. Sannan matsalar ku ba ƙarama ba ce, babba ce. Bincike ya nuna tana ɗauke da juna biyu. Bayan haka kuma tana ɗauke da wata cuta. Cutar da kuma za ta iya shafar abin da yake cikinta.
Ban gane ba.
Duk wata cuta da kuka sani akwai ta a duniya, to akwai maganinta, an yi tanadinsa. Don haka ina ganin idan har za ta bi dokoki da za mu ɗora ta a kai, za ta kuma kula, insha Allah wannan matsalar ba za ta same ta ba, balantana a zancen abin da yake cikinta.
Wace irin cuta ce wannan? Ka gaya min.
A bincike ya nuna tana ɗauke da cutar HIV.
HIV, cutar da take karya garkuwar jiki? Kabir ya cuce.
Ya za a yi?
Wannan ba abu ne da zai sa ku ɗaga hankalinku ba kuma ku tashi hankalinku ba. To, saboda yanzu haka ma a ciwon bai ainihin kai matakin da za a ci za a ɗora ta akan magani ba. Eh, sai dai a shawarance abin da ya fi kamata, lokaci zuwa lokaci za ta riƙa zuwa asibiti nan ana ba ta shawara yau da gobe har a ainihin kai level ɗin da za a ɗora ta akan magani, wanda in Allah ya so in dai ta kiyaye, to ba ita ba, ɗan da yake cikin ta ma matsalar ba za ta shafe shi ba.
To likita.
Eh, wannan shi ne. To mun gode ga ainihin shi sakamako na bincike da muka yi.
Me wannan ɗin to?
Wannan ajiye shi za ku yi wurin ku. Saboda akwai tabbaci na cewa tana da shi, gwaji ne da aka yi kuma ya tabbatar da haka, kuma dole ku za a ba shi. Wannan shi.
To amma dai kuma muka tashi maganin nan za mu zo.
Eh, nan za ku riƙa zuwa, nan za ku riƙa zuwa, ba damuwa.
Allah ya kawo mana ɗauki. Allah ya kawo mana ɗauki.
Allah ya sauya. Sannu ko?
Mun gode likita. Mun gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Karki damu baby. Ke ko me dan Allah ina jin daɗi na kawai kin zo kin wani. To wa ma ya gaya miki ina nan?
Ina ruwana da jin daɗin ka. Sanan da kake wani magana cewa wai waye ya faɗa min inda kake, canki canki na ne kawai ya faɗa min inda kake, ba wani wanda ya faɗa min inda.
To canki cankin ki ya nuna miki ina nan sai me?
Kabir.
Jalalatu.
Dama kana da cuta shine kake nema na?
To ke banda abinki, ita wannan harka ai 50-50 ce. Kina da shi ina da shi, shikenan ni sai in tsaya mutu ni kadai. To banda haka sai me?
Ba ma wannan ba tukunna. Mun je asibiti ni da umma na, likita ya tabbatar da cewa wannan yawan laulayin da nake ciki ne da ni. Sannan kuma ka sa min ƙwayar cuta a jikina.
To cikin waye?
Kabir, waye yake nema na bayan ka?
Ke kake na mun.
Abin da zai faru, ki yi haƙuri don Allah, zuwa anjima akwai saƙon da zan karɓa. Ina ganin in na karɓa sai in miki waya, ko gida ne sai in kawo miki.
To shikenan, babu komai.
Sai dan Allah kake kashe wayarki, dan Allah ni matsala ta da ke sai a kira ki sau 30 baki ɗauka sau ɗaya ba.
Ka san idan ina cikin ɗaki ina jona wayata a falo, shi yasa bana ganin kiranka, amma kana kira zan ɗauka.
La la la, la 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 la.
La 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 la, la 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 la. Mun waraka cuta da magani, so yaushe na ambato, ki ji ki riƙa karkiya da ni.
Mun waraka cuta da magani, so yaushe na ambato, ka ji kar ka karkaya da ni.
Eh, bani da burin biɗar yabo, ina da tunani da hankali. Duk tsanani in akwai rabo, zan yi gini na da tubali. Sai ta ma'aunin ki so zubo, mulasa zumar so da cokali. Na samo majingina, ke ɗaya zan yi wa adani.
Mai za ka bani bani fari, a so na rabauta bani guri, nake banta har cikin sadari. Na zaɓi san ka ne mafita, daure ka nuna na fi wata, na ɗora ka kan kujerata, zauna abin ka yarda na baka kan matsayin ka ɗora ni.
Ke ɗaya ce za na baiwa kai karɓi, in na wuce sai ki bi ni so carbi. Ko wani mace san kina cikin ƙalbi, kar da ki sa ranki damuwa, amsa kira na ki bar wani.
Zane bi ka fito fili, ka san millin zami, kai na saka ƙarshen koli, zo ja gaba limami, yau na atamfar ɗan kwali, so mun kauce rami, so ya bayyana kyan hali, zo ja gaba gogarma. Ina kake, masoyi da kai nake, mai maye gurbin zuciya kai kaɗai na aminta a zahiri na gani.
Malam. Malam.
Menene ne?
Jikin ɗan nan fa ya tsananta malam. Ai wani abu akai.
Yanzu ashe ke har kina da kunyar da za ki dube ni da rashin kunyar da za ki dubi tsabar cikin idona ki gaya min cewar wai jikin yarki ya matsa ai wani abu a kai.
To malam, ban gaya maka wa zan gaya?
Kin manta sanda muke zuwa ni da ɗan uwanta Muke nusashe da ku irin tsoron faruwar wannan abin da ya faru a kanta.
Malam, haƙuri zaka, wannan ai ƙaddara ce.
Kin ga, ki je ki nemi yadda kaddara take. Amma wannan ba siffar kaddara ba ce. Duk abin da zai faru ba abin da ban gaya miki ba kafin faruwarsa, amma ba ki amfani da shi.
To malam, yanzu me ya mafita?
Mafita ƙwaya ɗaya ce.
To.
Ku je ku nemi yaron da ya ƙaƙaba mata cikin ya kuma shafa mata ciwon ƙanjamau ɗin da yake jikinta, ya wani abu a kanta. Amma ni da ɗanki babu abin da za mu iya yi. Kuma ma bari in gaya miki. Shawarar da na yanke shi ne ki ɗauki ƴar taki ki fita ki bar min gidana, domin da ke da ƴarki ba za ku zauna a cikin gidana ku ci gaba da tozarta ni ana wulaƙanta ni kamar da aka wulaƙanta a baya ba za ta yi ba. Ki rungumi ƴar taki da take fama da ƙanjamau da cikin da yake jikinta, ku fita ku bar cikin gidan nan.
Malam, to ina za mu, malam, ina za mu tafi? Malam, ina za mu?
Ba ku san da za ku je ba?
Malam, hannunka bai taɓa riya ba ka yanke cika jefar, malam, ina za mu, malam?
Ai tun kafin ya ruɓan Ubangiji ya faɗi yadda za a yi kar riɓe ɗin, aka ƙi yarda da yadda i shirya. Don haka idan hannu ya riɓe sai a yanke a yar mana. Za a rayu da shi ne?
Malam, kana na bi wannan kaddara ce tana kan kowa. Malam, kai haƙuri mu samu mafita.
Sha'awa kike yi ki faɗi ƙaddara. Sha'awa kike yi ki faɗi ƙaddara. Wannan kwaɗayi ne da irin san maƙulashen da irin bin gindin yaro da kuke yi yake kawo ƙarya da gaskiya i ba ku ki bata. Kina murna, kina tsalle, kina tafi a baya.
Malam, kai haƙuri.
Kina cewa ki miƙe gaba, to ga yanzu ga ki ga tana. Sai ki ɗauke ta ku fita ku bi gida.
Ina za mu ne, malam, kana ta mu fitan fita, ina za mu to yanzu?
Ba ki san da za ku je ba, ina ta je ta samu ciki? Ina ta je ta samu ciwon?
Malam, na kuma gaya maka wannan magana, kaddara ce. Kaddara ce, malam, ya za mu yi?
Ki ɗauke ta ku tashi ku fita. Ki ɗauke ta nan ku tashi ku fita.
Malam, kai haƙuri.
To idan kin zauna a cikin gidan nan, billahi allazi la ilaha illa hu, ba abin da zan mata a matsayin ni ubanta ne. Wanta babu abin da zai mata a matsayin shi dan uwanta ne. Ga ki nan ga su sai zaki da ita.
Allah kai mana maganin wannan abu.